Akwai abin da ya faru zai kare jikunan mu na yan adam kenan, duniya kenan, sammai kenan, ƙasai kenan. Akwai kuma abin da faran shi aka yi ko ba zai kare ba. Bari mu lissafa shi. Allah qul wa zarul wujud wa ma hawa in kunta murtadan bulughul kamala wal kullu duna Allah inna haqiqatahu adamun ala tafsil wal ijmal. Allah qul ka ce Allah wa zarul wujud ka rabu da dusa wa ma hawa da abin da suka taras in kunta murtadan bulughul kamala, idan kana da buƙatar ka zama kamilin ba fal kullu duna Allah, komai in ba Allah ba, inna haqiqata huwa haqiqatu adamu ba shi kawai ala tafsir ala rabe wal ijmal da a tattare dan adam da dan adam zai kare, ya zo daban-daban zai kare daban-daban. Ijmalan gaba ɗaya dan adam kullu shi halin zai kare. Man la wujudu li zati min zatihi wa wujuduhu lawlahu aynu mahala wal arifuna fanaw bihi in lam yashhadu shay'an siwa al-mutakabbir al-muta'ali. Man la wujudu li zatihi min zati, wanda babu samuwa a zatinsa daga zatinsa, wujudu samuwansa lallahu ainihin mahala, ba ni shi ba to da ainihin komai ya kare. Zatin Allah, akwai zatin Allah, samuwa yayi, samuwa yayi, ba samuwa yayi ba, zai kare ba zai kare ba. In yan ba da sauri kuna wurin kar ku shiga kwana. Zatin Allah ba faruwa yayi ba, ko ba zai kare ba, ba faruwa yayi ba, ba 1900 da kaza aka same shi ba, kuma ba 1900 da kaza zai kare ba, ba zai kare ba. An shiga sosai. Wal arifuna masana falau bihi sun yi fada'i lam yashadu ba su halarci suwa shi an suwan lokacin kabil mutane. Arifai da suka yi fada'i, arifai wanda suka san waye Allah, sun zauna sun bibi waye Allah, suka yi shekara da shekaru suna binciken waye Allah. Can da suka kullo sun yi nutso ne a kogin ma'arifa, ma'arifa mutahaqqiqan bi tahqiqin wa tasabbutin. Sun tafi sun yi nutso, da suka kullo daga nutso nasu shekaru dubbai, sai suka gano ba wani abu suwa mutakabbir mutane sai mai girma maɗaukaki yawa shi ne kawai zai tabbata. Wani ausuwa an haqiqati halikan fil hal wal mali wal istiqbal, sai suka gano Allah haqiqata haqiqa halin ce babu shi a fi'il wa yasta zamani wa zamani sun asha. Akwai abubuwa guda takwas ba za su haɗa su ne dama na cikin rubu na zama Imamu Suyuti, Allah ya kara masa yadda. Imamu Suyuti babban wani. Imamu Suyuti ya zo kan lokacin sarki Rumfa, ya zo kan da ya sauka Kano sai dai gidan sarki. Dogarai suka yi ta kore shi, in an kore sai koma ya tsuguna nan, in an kore sai koma ya tsuguna nan, bai bayyana kashi ba. Malam na tsugune baya zuwa gidan sarki, kawai sai ya mafarki aka ce ba gurin baƙonka ya sauka. Sai ya fita maza ya je leƙa nan, ko shi bai zuwa fara ya leƙa nan, sai ya hango malam su zaune da ɗan kayan shi a kulle littattafan shi, ana ta kore shi, sai je sai ya cire hular shi, ya cire takalmi, ya kwanta shi akan hukumar labuna muku barka da shigowa. Sai ce da kai ne a wannan tsugune? Ce ni. Ya ce zo kawo kanka, ya ce Allah ya maka albarka, ina son ga sarki ne. Ya ce ai sarki ne ke son ya ganka, sarki ke son ya ganka. Nan da nan aka ce wa sarki na malamin zuwa ba da sarki ce dan bai zuwa, bai zuwa. Aka ce wai sarki ya fito da gudu. Su ba da aka taka wanka hankali, ce uban ku da hankali. Ya wurgar da riga, ya cire rawani, ya je daga shi sai kaɗan ba zai tsuguna malam kudure ce kwanta can. Yana kwanta ce shi ne Imamu su shi ne ya ce aka karɓe shi, aka girmama shi, aka ce to kwana nawa zai yi dan a kula da shi, suna ko yaushe da iya wuce. Ya ce to na san halin tafiyar ku, da yake shi ma din shi ne sarki. Ya ce ba zan tashi daga nan ba sai ka mun addu'o'i, ina son kai wa kan waɗansu addu'o'i. Ya ce guda nawa? Ya ce 40. Ya ce a zan maka guda shida.
Shida. Ya ce ga mu da kake so, ya ce ina son wannan garin duk wanda ya shigo da kasuwa ya samu riba. Ya ce an yi. Duk wanda ya samu riba ya amfanar da mutane, ce an yi. Ina son duk wanda ya shigo garin nan yana kasuwanci, in dai kuɗi sun ta, kar Allah ya bashi duk ya bar garin. Ya ce an gama. Duk wannan kasuwan da ya shigo to ya makale a gari. Ya ce an gama. Duk addu'o'in nan guda shida sai da aka yi su kuma karanta da motar su. Sannan Imamu Suyuti ya ce a kai masauki da gari ya kan ya karsa ne sallama. Me neman akar makallawa gashi aikin shi ke ce a ce ma mai gida zan wuce, a za ka wuce da mai gida ne. To waɗannan takwas ɗin su ne za mu faɗa wancan magana yana da yawa wani su ce. Samaniyatu hukumul baqa'i yawmuha min al-kalbi wal baqu fihi adam fihi zan adami ya al-arshi wal kursi wa nar wal jannatu wal arwahu kazallahu wal qalam. Waɗannan sun faru ne amma ba za su kare. Samaniyatun takwas hukumar baƙa'i hukuncin dawama ya ƙunmuwa ya gama su da kan kuma cikin halittattu. Wal baquna sauran fi zan adam suna cikin tarewar adam. Iya al'arshi. Al'arshi ba halittar ya kai wani kare. Fararre da wamami. Wal kursiyu. Kursiyu ba halittar da aka yi ba. Ba fararriya ba ne, kuma ba za ta kare ba. Fararriya da wamamiya. Wannan wuta duka wuta ce jahannama lazza awiya hudama jahimu saka dukkaninsu ba za su kare ba. Ba yin su aka yi ba, ba za su zama ba. Wal jannatu aljanna ba yin su aka yi ba, da akwai ta ne, an kirkire ta ne, to kuma ba za su kare ba. Wal ujub wato ujub na ɗan na abubuwan halittar aljanna. Wal arwah ran da ke jikinka, jikinka ne kare, amma ranka tana ce an yi shi yadda za ka riga cewa ran duka an yi. Lokacin da namiji ya sadu da mace za a yi ɗan adam bai da sani ilayhin malak har ko hadisan sai a aiko mala'ika sai a ɗauka wannan mutum ne ya mutum ne shekaru nawa zai yi, shekaru kaza ne asa nawa ne zai mallaka tun daga kwandalan farko zuwa kuɗin da za ka samu. Idan biliyan 1000 ne za ka samu, in tiriliyan 1000 ne za ka samu, in kuma za ka ƙare a 7,000 ne. Duk abin da za ka samu yi Umar bi ƙasar riziki wa ajin in wa shi'i wa in sa'id. Ina fata an fahimta. To duk shi ne za a baka. In ka zo mutum arzikinka sai a ɗauko wannan sai a sa a cikin mahaifa sai a ɗauko rai wayar sani ilayhi malaku ko fayyu faku fihi ruhu. Ashe da ma ranka yana. Ai ranka ya girme jikinka da ranka da na babanka da na kakanka da na wancan da na wancan duk ɗaya ne. Su rawuka duka Allah ya dace su ne ya tara su. In an zo za a ɗauko ne sai a ce wancan rashi ne na wani, a ɗauko sai a busa maka. Sai ka fara motsi a cikin uwa sai ka zo in jiki kwanan jiki ya ƙare shi kenan sai a janye numfashi a jikin jiki sai a je a aje shi. In ma fi ilimi na wa in ma Allah ya kiyaye su ci. In ka samu dacewa Allah ya samu dace. A ɗauki ranka a yi sama da shi. Sama sai a je a aje a ilimi. A tare da a sa shi a wurin barorar wurin tsuntsu yana ci na sha aljanna. Nan ana ganin jikin ka ya rufe can kuma kana shiga. Ba ka da matsala. In kuma kafiri ne wanda bai imani ba da annabawa ko bai imani ba da duk abin da aka yi ko kuma ya ji ya yi taɓarna. Gashi musulmi amma ya taɓarna kila ya zama munafiki kila ya zama wani azzali shi ke nan ran kuma an ɗauka sai a yi ƙasa da shi. Sai su ji kuma a dare kamar su ji. Allah ya to so da haka in an cire to shi ne ba zai kare. Ran da ke jikin ka kai ɗan adam ran da ke jikin mu duka shi ba zai kare. Shi har abada. Allah layin mahfuz ina ce an kirkire shi to ba zai kare ba. Alƙalamin ƙudura an yi shi ba zai kare ba. Abubuwa takwas kenan. Al'arshi mu ce ɗaya, kursi, wuta, aljanna, rawuka,
Biyu, uku, huɗu, biyar,
Allalawil mahfuz shida. Alƙalami, al'ujub, al'ujub takwas. Akwai wani abu da ke kwankwasa ɗan adam, unsu yana nan a kwankwasa, ta nan ake gina jikin ɗan adam. Idan da jikinka wuta zai cinye kam wannan wurin, shi wuta ba zai ci ba. Wato inda za a fito da shi ka kalle shi, yadda za ka iya gane shi yana kama da ƙwayan keke, ƙwaya irin ɗin nan ƙwayar da ake sa a kafin keke a sa irin bolts ɗin nan, yana kama da to shi kuma yana da ƙanƙanta, bai kai ƙwayan gero ba, bai ma kai ƙwayan zarra ba. Duk abin da ka sani mai ƙanƙanta wanda ka taɓa jin labari, wannan abin da ke ƙwanƙwasa ka bai kai shi ba. To shi kuma in alƙiyama ta zo aka busa ƙahon wuta shi, to ta nan wurin ɗan adam zai tashi. Kaga kila yanzu waɗansu suna a cikin gine-ginen nan, waɗansu suna cikin ƙasa, ko waɗansu sun yi ɗaki da su, waɗansu an yi katifa da su, waɗansu an yi takalmi da su. Duk juyin duniya dai za a juya a gama, a nan dai ɗan adam zai tashi. Su ne na nawa?
Takwas.
Waɗannan abubuwan har abada suna. Ila al-murad bin halal wa hum bi ma'ana sahibul jawhar, shine mai jawhara ya ce wa kullu shay'in ma'rifun qad kasasu umumu fa madalabul adam khasasu. Yace wa kullu shay'in duka komai alifun da alaka kar hasasu, an keɓance umumu wa manza wa talabu ne malaman kad kasu ga wanda aka tsatsafe su, su ne guda takwas, su ne ba za su.
سورة العنكبوت مكية وآية 69 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يعملون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم.
Wannan sura tana da ayoyi guda 69, tana da albarka ƙwarai. Wannan sura an ambace ta da cewa surar girgi gizo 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 ko gizo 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 gizo, duk da haka ake faɗa gizo gizo ko to shi kuma gizo ba. To na san dai za a iya fahimtar ɗan wanda suke kallon mu nesa ko yaya suke ambatan shi, irin dai ɗan ƙwaron da yake da ƙafafuwa wanda ya karɓo gini farin gida haka. Ina ga shi ne ko? Wanda suke kallon mu shi ne muke yi. Idan Hausan ku bai dace da yadda muke ce masa gizo gizo ba, to yaro ko ma da miyan da kuke ambato ɗan ƙwaro mai ƙafafuwa wanda yake gida fari. Bari in ƙara ɗan ƙwaro mai hatsari wanda in ka fasa shi za ka ga waɗansu abubuwa a cikinsa. Ɗan ƙwaron da hadisi ya inganta, idan ka kwanta kana bacci ya hau jikinka, da ƙyar za ka yi numfashi. Yana da haɗari ƙwarai. Ɗan ƙwaron da in ya shiga cikin abinci ka ci kuran zai kuma. Yana da haɗari ƙwaran gaske tsakanin shi da ɗan adam. To shi ake cewa a nan yankin mu da sauran yankuna galibi gizo gizo. Wanda ya ji saɓana sunayen abubuwa da mun gane ba, muna jira a turo mana da yawa. Muka tashi karatu da wasu wurare sai a tura a ce to kaza dai mu kaza muke cewa. Da akwai wani wanda yake shi mutumin Katsina ne, yana Kwadibo, amma dai ya gano abin da na faɗa, amma sun yi ta dariya a can. Da ya gaya musu ai ga abin da ake nufi, sai suka yi ta dariya, suka ce to ai ba haka suke gaya musu. Saboda haka kowa da kaga yanzu yadda ma ba za ta zai faɗa da bayyana ba ba zai faɗa. Kaga shi ba kula ta dai shi ne asalin Hausa ko? Asalin Fulanci na ba to wannan kun ga da yake Allah Tabaraka wa ta'ala, su mutane suna da an yi tura ku kawai a ƙyale su an yi kula mana kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai kuma a ƙyale ka? A ba za a ƙyale ka. Sai an ce ka yi kaza daidai ne, ka yi kaza ba daidai ba.
Dole sai an kawo tsakani. Wa hum la yaftunu, ba za a jarraba su ba, ai sai an jarraba su. Dole sai a ɗauki kuɗi a ba wani kusa da kai, sai a ɗora muku gaba. Shi yana jin haushinka, za ka dame shi da roƙo, kai kuma kana jin haushin shi ya samu kuɗi mai yawa, kaga an haɗa rigima. Haka Allah yake in ya wuce a cikin ne mai kuɗin banza ɗan iska, sai ka wuce ce ke talaka ɗan banza sai roƙon ya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake wala kad fatanna alladhina min qabl, an jarabtu wanda ke gabanin su, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Dan Allah yana son ya gane wanda suke da imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, a gane su wane ne makaryata. Amma su bal ladina ya'maluna sayyi'a, ko masu aikata munanan aiki suna zaton an yi su kuna za su tsere mana ne. Mutumin da ya je yake laifuka yana tsammanin zai tsere ma Allah, ba za ka iya tsere ma Allah ba. Ba da ma wane shi ba zai tsere ba. Sa'a ma ya kuma hukuncin da suke yayi muni. Idan mutum ya ce yana da abin da zai yi ya gudu kudurar Allah, to Allah ya canza tunani. Ka tabbatar wallahi za a sa ka a kurkukun da ba a fitar da kowa, kabari. Za ka je kabari. Idan ma ba a haɗa kabarin an binne ka ba, kila wani dalili ya sa kai ka mutu an yadda gawon ka a wani gurin, nan gurin shi ne kabarin ka. In ruwa ne ma ya cinye ka nan ne, in wuta ne ma nan ne. Saboda ɗan adam la ta'lamu nafsu bi ayyi ardin tamut. Dukkan wannan ne gaba, ma ba wanda ya san ina zai mutu. In ka ga an yi janazar mutum an tare ka yi sha'awa, ina ma Allah ya sa naka ta zama haka. Saboda kai baka san ina za ka fito. Wannan rayuwa yana da wuya. Ta zama kawai ka shiga wani guri ne za a kashe ka, ba gata, ba a san ka ba, a yadda ga wanka. An kulaye da dabbobi su ta ci, ba wanka ba da kamar wannan da ishe mu tashi hankali. Ya kamata mu riƙa tunani, ba mu san a ina ne za mu bar duniya ba. So da haka, amma shi Allah da ya tsara ya san inda za ka yi. Ma ya kuma man kana yarju liqa Allah, wanda yake kaunan yi game da Allah lami lafiya, to fa inna ajalan lahi la'at, ajali zai zo, ka kama hanyar lami lafiya. Hanyar lafiya ko a shekara ne ka bita. Wa sami Allah bai je da aqwali da zantuttuka, alimun masani bil af'al, da dukkan ayyuka. Allah ya san zance, Allah ya san aiki na mu ba.
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Wanda da fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda ya ƙoƙari yayi ta ibada ya bi Allah, wannan ƙoƙarin yayi wa kansa. In kai ƙoƙari kai aikin ƙwarai kai wa kanka. Yanzu wanda suka zo suka shiga irtikafin nan, ba kowa suke ma ba, sun yi wa kansu ne. Wanda bai da wani abin yi ya ƙi, shi ya rage wa kansa lada. In kai ƙoƙari ka tabbatar kayi domin kanka, idan ka ƙi kai ne kanka. Fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allaha la ghaniyyun. Allah mawadaci ne an alalamin ga ƴan adam. Kar ka ɗauka ka shiga itikafi wai za ka yi wa Allah ya wani gwaninta ko za ka yi azumin ya amfani Allah ne, kanka kaiwa. Kar ka yi tsammanin ka je ka yi zunubi kana ganin ka cuci Allah ne, kanka kaiwa. Laganin alalamin al-insan wa jin, mutum da aljan ba abin da za su yi amfani Allah, ba abin da za su yi cutar da Allah. Wal malaikatu da malaiku, walladina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, la nukaffiranna anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu zunubansu, ya amalu salihat, wa la najziyannahum, za mu saka musu a hasana mafi kyan ma allazina kanu ya'malun, ababen da suka aikata. Duk abin da ka aikata, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka sakamakon abin da ya fi shi. In kai aiki na ƙwarai sai ya baka na kwaran ƙwarai. In kai nemi lada sai ya ninka maka. In kai aiki ɗaya a ninka maka lada. Za ka yi musulmi, Allah ya yi gaskiya, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ghaniyyun 'anil alamin. Allah ba ruwan shi da aiki. Duk abin da kai ya wadatu ga barin abin da kake aikatawa na amfani.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطيعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، إحسانا ko husna. In jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum jami'an wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan aya, aya ne da ta sauka saboda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Amma ta yi umumin duniya gaba ɗaya. Wannan bawan Allah shine Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta. Yana da tsohuwa, mahaifiyarsa ta tsufa ƙwarai. Wannan tsohuwa da ya musulunta ta ya koma gida, sai ya ba ta labarin ya musulunta, sai ta yi gum. Sai da gari ya waye, sai ta kira ta ce, "Sa'adu, ina son in gaya maka, ka bar wannan addinin, ka zauna akan addinin iyaye. Ni na haife ka, na fi ka sanin me ya kamata. Ka bar wannan mutumin, tun da ya zo ya raba zumunta, ya ƙi yarda da addinin iyaye da kakanni, ka bar shi." Ya ce, "A'a, ki zauna a inda kike." Kuma Sa'ad ita kaɗai, shi kaɗai ta mallaka. Ba ta da kowa sai shi. Shi ke neman abinci ya kawo mata. A lokacin ba ta iya komai. In ta yi fitsari ya wanke, in ta yi kashi ya wanke, ya wanke suturan ta, ya gyara ta. In ana sanyi ya ɗan fito da ita rana, in ta ba ta iya komai ya ɗauke ta a bayan shi. In tana son ta je ta ga wani abu, ya goya ta a baya, yakan goya ta a baya ya ci kilo 10 da ita, ya yi mil 10 da ita saboda za ta sadar da zumunta. Wallahi sai ya ɗauke ta yi mil 10 da ita. Duk inda take so zai ɗauke ta a baya ya kai ta. Tana tafiya tana kuka tana masa addu'a. Ya kai ta nan ya dawo da ita nan. Ranar da ya musulunta sai ta ce mishi, "To kaga in ma ka kawo abinci ba zan ci ba, kada ka kawo. In ka kawo abin sha ba zan sha ba. Kuma kaga yadda ka kawo ni nan, eh, wannan ranar na zauna kenan a nan rana. Rana ta buge ni, sanyi ya buge ni, ba zan tashi ba. Kuma ba zan sa sutura ba." Ta koma ta zauna tsirara. Ta ce, "Hatta takfura bi Muhammad. Sai ka kafirce wa Muhammad." Sai dariya. Sai ya fita ya tafiye shi. Ya je wajen manzon Allah. Suka zauna gwargwadon iko, sai manzon Allah ya ce, "Sa'ad, na san kana da aiki a gida, ka koma." Ya ce, "To ya Rasulullahi." Ya gaya wa manzon Allah. Sai nemo abinci je ya kai mata. Ta ce, "Ai na gaya mata ba zan ci ba." Ta yi fatali da abinci. Ya nemo ruwa ta ƙi sha. Sai ya ce, "Ka na baki lafiya." Sai koma. Haka ta kwana, haka ta wuni, ta ƙara kwana, ta ƙara kaiwa wuni, rana yi. Sai ta ba cikin ta ya fara kiran Ciroma. Sai ce, "Babu ki wata abinci." Ta ce, "Ba zan ci ba sai ka kafirce ki." Muryar ta ya fara ƙasa ƙasa. Ya ce, "Bari in gaya miki. Law kana laki mi'atu anfusin. Da kina da rai guda 100, yanzu da kin ga za ki mutu yanzu ko? Kin kusa mutuwa yanzu za ki mutu. To da ranki guda 100 ne, ɗaya ya fita ina kallon shi fir, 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 fir yana fita. Saura guda ɗaya ya rage miki, shi kenan miki zan ce fir. La ukaffiru bi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zan kafirce wa Muhammadu ba. Ya fara kasa motsi, ya ta baya ruwa, wa ya gaya miki? Kawo ruwa, aka miƙa mata ruwa ta kurɓa, ta ban abinci, kawo sutura sa, mai daɗin ɗaki. Kai, ina, wa, shi Muhammadu na ina yake? Sai ina can kai ce kai wajen shi Sa'ad. Ya ɗauke ta. Kafin ya kai gurin sai Allah ya ce wa wasainal insanu biwalidayhi husna. Amma za ku inda wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma. Ilayya marji'ukum jami'an fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kafin ya zo aya ta sauka. Nan da wani manzo Allah sai yana bishara yana ce, "Kai ƴan uwa, Sa'ad ya kai matuƙa a wajen Ubangiji." Wannan aya ta Sa'ad bin Abi Waqqas ne tun bai zo ba.
Mukhbiru liman gaba Muhammadu Rasulullah. Kai dan guntun malamin ka kikirkikir da abun ana goge baki ko kirkirkir a suna kikkifin hadisi, kikkifin aya, wai ya gaya maka ya bai san gani ba. Wallahi in kai yanzu za ku je wuta tare da shi. Wuta za ku je tare da shi, gara ma kai wa kanka kiyamun ne da ka rabu da shi. In shi rashin uba ya lakar da shi, to kai ka tuna da abin da naka uban ya gaya maka ko baya. Allah ya ce wasu na insa mun yi wa ga ma kisan nan na ɗan yanke ne saboda lokaci. Nazalat a wannan aya akwai maganar al-Luqman, akwai al-Habbab, anna Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kare da shi.
Amin.
Ahad al-asharatul mubashirin fi janna, yana ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi ba su aljanna. Ala aljanna gaibi ne ko ba gaibi ba? Annabi ya ba da ta. Shi kyautan ma gaibin yake. Gaibin ma yana kyautar shi. Kai ga kana cewa bai san ta ba. To bai san ta bai ba da ta. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna. Sai da ya gaya mutum to shi wannan Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin wanda Annabi ba su aljanna yana ɗaya. Wa sabiqina ila al-islam, kuma yana cikin wanda ake cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabu fi sa'ati al-usrat lamma aslama, yayin da ya lamma aslama, yayin da ya sallama ya musulunta, alat ummu, uwarsa ta rantsi. Waye sunan uwan? Sunanta Hannatu bin Abi Sufyan. Hannatu an yar Abu Sufyan. Allah ta kula wala ta shirba wala ta zilla bi saqfin hatta tamuta aw yakfiru Sa'ad bin Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa aba Sa'ad an yi wa Sa'ad ya yi wa sabara salatata ayyam kwana uku la ta kula wala ta shirba ta shirba wala ta jawo ta je inuwa ba hatta ga shi arewa sai da ta suma. Wata da ta suma yana zaune ta suma girgir girgir ya ce ayi gaba ayi gaba ba lafiya. Eh, sai ta farfaɗo ba ta kala ya ce yaya, ya ce wallahi law kana laki mi ata anfusu din na ga muku wannan in kina da rai 100 yana fita ba zan ka mutu ba. Ma kafartu bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa in shiti fakul fa illa fala takul. In kin ga dama ki ci, in ba ki ga dama ba go baba yi gaba kawai. Wannan ƙaramin mai imani. Amma wai an zo ana ɗaukar wannan aya wai duk wanda ya bi uban shi ɗan ɗariƙa shi kenan shi ma zai je wuta. Dan Allah duk wanda ake zagi nan ba a hannunsa aka samu Qur'ani ba, ba a hannunsa aka samu hadisai ba. Wai ɗan gidan bubu wanda ya faɗa yanzu gaba ɗaya ƴan ahli sunnan ƙauye zagi suke, duk zagi suke. Za ku ji suna zagin ɗan gidan bubu, za ku ji suna zagin ɗan gidan bubu. To ba ubansu ne ya kawo mishi komai ko dan baban a sauƙaƙa mishi mana. Ina ce ubangi ne jagoran komai. Suna ta zagi, suna zagi, dan menene, dan menene, kayya kayya kayya. Ka san jahili.
Allahu Akbar.
Jahili, jahili dan wuta, ja jahannama lalasa ha hawiya. Ku kuna ganin su kamar malamai ne, duk jahili ne, ba abin da suka sani. Wannan zagi Dr. Ahmed Gumi dan menene, kuma gaskiya ya faɗa. Ai ko Albanin Zaria, ko Albanin Zaria da ya mutu ya ce ai da za a zo a tantance a mai da yan ɗariƙa nan a mai da su ta can, kuma a ce ana neman tataccen ilimi, ya ce wallahi duk wannan yan salafiya wuta za su. Haka yana kula kuma ya fito fili ya ce in ka ga turken yan ɗan wuta ɗan salafiya ne. Haka ya faɗa, ni ban na faɗa. Wallahi ba ni na faɗa. In ka ga mugun ɗan wuta ɗan salafiya ne. In ka ga mugun jahili, haka ɗan gidan mu ya faɗa. Zan ma je gaskiya tun da na faɗa haka ma zan je in ƙara sa wannan ji da abin da ya faɗa. Shi ya faɗa, ni ba ruwa don shi ma ɗan salafiya. Shi ya faɗa, dala kuma a zai ce wai ba wanda ya zo wannan karatun ne. Yau ka tataccen munafiki ɗan salafiya. Duk ba haka ya faɗa ba.
Saudiya ta je ta yi taro ta tara malamai gaba ɗaya, sai ya ce to kaga ji alaƙuwar za karɓa. Na ce a haɗu da ɗan shi'a da kowa da kowa a zo a haɗu a bi Allah, an zo ana zagi na, to ga Saudiya ta gayyaci kowa da kowa. Alhaku yula wala bi lafiya. Wallahi dan uwa ka zauna inda ba za a ce ba za ba. In ka ga ana zama a guri to ka dubi gurin da ba za a ce tashi wani a zuwa. Eh, ka zauna daidai inda gurin zaman ka yi. Kar sai ka zauna ce da Allah tashi mana ga dama ba ka zauna a gurin ka ba ne. In ka zauna daidai inda kake ba mai tashi ka. Ka zauna inda kakanka ya bar duniya, in ubanka ma ya lalace. To wai ga ka kalli inda kakanka ya bar duniya, ka zauna a gurin za ka gama lafiya. So da haka Allah ya ce wa in jahadaka, idan iyayenka suka kokartar da kai rintu shirka bi ma laysa laka bi ilmin, su ja ka abin da zaka je ka haɗa Allah baka sani ba, ba za ta bi ma kar ka bi su ilai ma tukun jami'a da kai da baban naka duk waje za ku dawo. Wa nabiyukum ba ku labari ma kuntum ta'malu da abin da kuke aikata. Wai sai ake haɗa yanzu duk wanda ya zo yake musulunci shekaru 500 dubu ma a nan ƙasar ba ya san da iyayenmu da kakanninmu da alƙur'ani ba. Duk wani wanda yake salafanci ko wani kowane irin ƙungiya, kowane irin ƙungiya, duk tsiyarka a hannun iyayenmu da kakanninmu ka samu alƙur'ani. Musulunci a hannun iyaye da kakanni ka same shi. Amma ka dawo ka ce duk ƴan wutan. Wani irin wutan gobe? Sai dai kila wutan talauci da Allah yake ɗora ma bayi daga ƙarshe su je aljanna. Wallazina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka yi na ƙwarai da duk da wani salihin za mu haɗu da su cikin na ƙwarai. Wa minan nas akwai daga mutane mai yaqulu amanna billah, wanda zai ce ya yi imani da Allah, fa iza uziya billahi, idan aka cuce shi domin Allah, da al fitnatul nas, sai zai jarabar mutane ka azabillah kamar azaban Allah. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan taimako ya zo daga Ubangiji da ya kulanna, za ka ji suna cewa inna kunna ma'akum, muna tare da ku. A wani sallahu ya alamu bima fi suduril alamin, shi Allah bai san abin da ke cikin zukatan mutane ba. Nan ne alhamdulillah. Allah ya sa annabi ya ce mu da Alqur'ani. Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu zunuban mu. Masu yi kafi Allah ya kara lafiya, Allah ya biya dukkan bukatun mu. Dan uwa muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala duk alkhairin da ke wannan wata Allah ya sada mu.
Amin.
Ɗan uwa don Allah ƙara cewa yanzu goma ƙarfi ya zo, ba mu da tabbacin za mu kai bari. Ba mu da tabbaci. Ba mu da tabbaci. Allah yana iya karɓar mu ba mu kai ba. Kun ga dai samari sun tafi, masu shekaru sun tafi. In kuna tunanin sab'a wato masu shekaru ne da suke ta mutuwa, a samari ba su mutu ba. Ina wannan yaron ko ga yake kowa ne da ɗan gida ne da wani. Kuma ta da shi ne ma ba saurayi ne ba. Shago. Ina shago? Ba ya wuce ba. Ina sa Alhaji ya shau? Ina wannan ƙani Alhaji Idi. Duk wannan in kuka ba da yara ne samari wanda suke da wadata Allah ya karɓe su. Ba tsofaffin za ku kuka gani ba. Ai ba ruwanta, ai ba ruwanta malam ta cira sama ta sadano, ta bige shaho ya faɗo. Ta menene ba ta kyala kuɗo da kurkuru ba. Ba ta kan gado, ba ta kan gado. Saboda haka ina tabbatar muku kowa mutuwa zai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu da cikin yanzu wannan wata wanda duk suke ƙoƙari wajen ba da sadaka Allah ya saka kowa da alkhairi. Alfarman manzo Allah yau daren Juma'a, yau daren Juma'a, kuma daren Juma'a ba za ka ƙara samun irin shi ba a cikin watan Ramadan. Daren Juma'a ko rana ita za ka yi aiki. Saboda haka daren Juma'a ne za mu waye gari gobe Juma'a. Wannan daren yana da tsada. Don Allah ku gama shi da nafili, karatun Alƙur'ani, zikiri, istighfari, salati da sauransu. Don haka mu miƙe a wannan daren zuwa wayewar gari. Akan makala akwai tambaya ne? Na.
Mai tambaya na farko yake cewa malam kamar
Yau an yi addu'a yau da ku gidan mara samu yadda dai wani dalili na wani rasuwa ya ɗauke ni ban samu zuwa ba. Cikin dare an kira domin abu kuma dole na tafi. Allah ya ji kan mara samu addu'ar da aka yi Allah ya sada shi da shi. Allah ya haɗa shi da mahaifinsa. Wane sunan shi? Eh? Allah ya haɗa su da shi.
Malam Samu ya mutu ne da aƙidar ɗariƙa. Malam Yahuza ya mutu ne yana muƙaddamin ɗariƙar Tijjani. Saboda haka Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Da jikan Malam Shaibu Saiti da sauran duk wanda muka rasa da su. Maza da mata, yara da manya, Allah ya gafarta musu. Na.
Mai tambaya yana cewa yana neman aure, ɗalibi ne yana neman aure.
So, guri ya gure ba. A yi da gaske.
Sai ya faɗa ma iyayensa, sai suka ce to ya ma malaminsa magana, duk hukuncin da malaminsa ya yanke shi ne suke kai, to kuma malamin nasa baya buƙatar wannan auren nashi, to ya zai yi?
To, sai ta addu'a, ya yi istihara. Idan alheri ne, Allah ya ƙarfafa ya sa malamin ya yarda. In babu alheri, Allah ya sa shi kuma ya haƙura. Domin wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Wallahu ya'lamu. Kuma mu sani ba. Amma dai duk mutumin da yake so ya gama lafiya, ya bi umarnin iyayensa, ya bi umarnin malamansa. Yadda zai yi, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi istihara. Mun faɗi istihara da nan, ba mu ma rubuto ba, Allah ya sa gobe da za mu samu dama. Akwai addu'o'i na istihara. Ka yi ƙoƙari, ka yi addu'a, Allah in alheri ne ya ƙarfafi zuciyar malamin ka ya so. In ba alheri ba ne ya ƙarfafi zuciyarka ka bari. Ina son in ba shi shawara. Malamin nan nashi yardajjen shi ne, shi kaɗai yake da shi. Wannan budurwar ku akwai irin ta dubu. Akwai irin ta dubu. Da zai ƙarfafi zuciyar shi ya rabu da ita. Dan galibin ma abubuwan da muke so ba ma alheri ne ba a gare mu. Saboda haka gaskiya ina ba shawara yadda zai yi, ya yi addu'a na istihara, ya bar wa Allah zaɓi. In zuwa sati ɗaya da abin na nan a zuciyarsa, ya ga ko malamin na nan, to shi sai ya saki. Amma kada yadda ya yi ba da yardan ɗayan biyun nan ba. Allah ya sa mu mafuka.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa yaya hukuncin ɗan da idan iyayensa sun yi masa magana sai ya musu tsawa?
To, Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya ce, "Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahuma." To, duk wanda ya ce wa iyaye uffin, ko fuskar ka ce balle tsawa. Tsawa ai ya wuce fusko. Saboda haka duk yaron da iyaye za su magana ya musu tsawa, ya tuba, in bai tuba ba, wallahi tallahi ɗan wuta ne. Wallahi ɗan wuta ne. Saboda haka dole ne mu lura da cewa mu gane magana ma. Sai mene mu je kawai ya isa haka.
Sai mai tambaya
Me ma iyaye su tsawa in bai tuba ba ɗan wuta ne. Ko uwa ko Ustaz, abin da ka san waye ba.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa da Allah shi a bambanta mun tsakanin riba da algus.
To, riba da algus duk daban-daban suke. Algus shine ka sayo kaya mai kyau ka haɗa da mara kyau. Kayan da yake haɗa da mai kyau da mara kyau ka je ka siyo ne algus. Riba kuma shine shi na cikin ciniki ne. Akwai riba ma ya ce da riba ne da riba sun fi kusa. Saboda haka riba shine abin da za ka samu riba, kowa ya san riba, kai daga farko kake tambayar nan, kowa ya san riba, kowa ya san riba. Da gangan kuke damun mutane. Kuna sane, alhalal bayyinun, alharamu bayyinun. Wayan ya ne kawai. Ya ba ne wani abu, kuna lokaci ai malami ce. Saboda haka riba wani abu ne wanda ake sawa a cikin kasuwanci. A ɗora, wani nawa ka siyo kayan nan? Ka siyo shi 10,000. Sai ka ce 13,000 ne, nawa za ka ba? 11,000 na siyo, nawa za ka ba? Ko 15,000 na siyo, nawa za ka ba riba? Ka faɗi abin da ka siyo na gaskiya ba ka faɗa ba. Sai ka faɗi ƙarya, sai aka ɗora maka riba. Wannan abin da ka ɗora riba ne, Allah ya kiyaye.
Amin.
Ana yin shi a cikin kasuwanci daban, amma akwai ƙarin bayani saboda babu lokaci. Allah ya sa Annabi ya ce shi ga Alƙur'ani. Ai na faɗa musu shine sai da kaya mai kyau, ka haɗa mai kyau da mara kyau. Ka haɗa mai kyau da mara kyau ka sayar. Eh, ka ga wannan shine algus. Akwai abubuwa da yawa, lokaci ya ƙure ne. Allah ne da Rasul Allah ya biya bukatun mu. Ya sa mu cika da imani. Wannan dare mai albarka, Allah ya karɓi nafilan da muke da shi a wannan dare, raka'a 12 ne, sallama shida, raka'a 12, sallama shida, Fatiha inna anzalnahu, Fatiha inna anzalnahu, In an yi sallama, inna anzalnahu cikin tasbihi.
Saka da alkhairi. Allah ya saka.
إياك نعبد وإياك نستعين.